Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala Rasulallah. A masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ko da yaushe muke kawo ainihin bidiyo na malam, yadda yake faɗakar da mu kuma yake nuna mana hanyoyi ingantattu dangane da rayuwarmu da kuma ainihin abin da ya kamata mutum ya yi ilmantu da shi a kan ɓangaren aure ko ɓangaren kasuwanci, har ma inda mutum zai zauna. A shirin Saurara Ka Ƙaru a yau dai malam zai ci gaba da ainihin amsa tambayoyin da ba a amsa ba, wasu da yawa suka turo ainihin tambayoyinsu. To akwai tambayoyin da kwanaki ba a ƙarasa amsa su ba, yau za a ɗora akan in Allah ya yarda. Masu kallo, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai ainihin kasance. A akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, akarmakallahu, a yau a wannan cikin wannan shiri namu na Saurara Ka Ƙaru akwai ainihin mai tambayar da ya ce yana da buƙatar a ƙarasa mai tambaya. Akwai ce cewa yaushe ne wata zai shiga ainihin burjin Asadu, meye kuma za a iya kiyayewa dangane da abubuwan da ake tunanin za su faru na rashin daɗi, ko kuma wanne alkhairi ne a cikin wannan ainihin burji? Wannan shine mai tambayar da ya ce a ƙarasa mai tambayoyinsa insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin. Qala ta'ala: huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Wa qala ta'ala: waja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin. Al-aya. Wa qala ta'ala: was sama'i zatil buruj. Da farko dai, kamar yadda muke ta faɗa cewa wannan duk bayanai da ake ji, wasu za su ga ana ta kamar abin kamar labari, kuma wani abin ana jin shi kamar labari, sai a ga kuma duk yanda a faɗa yanayin yana tabbata a duniya. To ai ga ayoyi nan mun kawo su a taƙaice. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗe shi a ƙarara a cikin Alƙur'ani. Kuma ilimi ne da aka ba Annabi Idris, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Saboda haka kuma duk a cikin wannan ilimi ne aka fidda fannoni daban-daban. Muna da hisabi kamariya, muna da shamsiya. Kaga muna da astro chart na Turawa, muna da kuma namu na muna da na ɓangaren Larabawa. Duka dai abu ɗaya ne aka fitar. Yanzu kamar misalin Turawa, kaga da za su ƙirƙiri jirgin sama, akwai wani bugu da Larabawa suke kiransa, ake kiransa da hantamu. Malaman hisabi suke kiran bugun da hantamu. To wannan hantamun adadin notin jirgin sama ne. Wannan bugun na hantamu shine adadin notin jirgin sama 5544. In Allah da in ko ka san wani bakaniken jirgin sama, ka tambaye shi. To da wannan bugun ne, da wannan lissafin ne aka yi jirgin sama. To kaga duk wani ƙere-ƙere da zaka ga ake yi, to dukkansu daga astrology ne. Astrology a turance kenan, da Hausa kuma, da Larabci hisabi, da Hausa kuma lissafi.
Na'am.
To da fatan wannan shine in Allah yadda. To a gurguje, shi wannan bawan Allah mai wannan tambaya, lalle ya irin sai ya rage da an makara.
Na'am.
Kuma gaskiya makara nan da an yi, ni kaina da ta bani haushi.
Gaskiya ne.
Eh wallahi, saboda falalan da yake cikin tambayan nasa da kuma irin miliyoyin jama'an da za su amfana ga wannan tambayan nasa, wanda amfana ne wanda yake Allah kaɗai ya sani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A da farko dai gaskiya, a shiga rana, a ita watan ta shiga burjin Asadu ne ranar 10 ga watan 3 2025, wanda yake daidai da 10 ga watan 9, hijira ta 1446.
Na'am.
Yawwa, a wannan rana ne ta shiga. Kuma lallai ta shiga akan daraja, ta shiga akan digiri 12.2. Eh, lokacin rana tana kan burjin Hutu. Ita wannan Asadu, burjin Asadu da Turanci shine ake ce masa Leo. Yawwa, lokacin kuma rana, wato rana tana cikin burjin Hutu. Hutu kuma a Turanci, a astrology, ana kiran da Pisces. Su wannan Pisces ɗin, kar ka ga an sa hoton kifi ka zata wai ko kifi ne irin namu na ci, a'a. Su Hutu kifaye ne wanda yake masu girman gaske, wanda sai su haɗiye mutum. Eh, ba a kowane kalan ruwa ake samun kifayen hutu ba. Manyan kifaye ne wanda sai su haɗa mutum, ba wani abu ba ne. Eh, babban kifi ne hutu. Eh, yana nan a cikin manyan ruwa. To kuma ita lokacin rana ta yi tafiyar digiri 20.34. Eh, to ka je a lokacin a yanda al'amarin ya kasance kenan. To amma abin akwai bayani da yawa. Eh, za mu duba muhimmin abin da mutane za su amfana tunda yanzu da sauran lokaci. Ƙarfe tunda hisabin muna da hanyoyin kala biyu ne. Yanzu an yi zamani, akwai masu aiki da application. Yau su ne masu aiki da astral chart na Turawa. Yawanci yanzu application ya yawaita. To su a masu lissafi na application, ƙarfe 12 na ranar yau ɗin nan Laraba. A wata za ta fita a cikin burjin Asadu ta shiga burjin Sumbula. Amma a wajen malamai, malaman wanda suke su kuma shi kuma a wajen malaman wanda suke hisabi na malaman bugu kenan.
Shamsiya kenan.
Yawa, wanda suke ɓangaren kamariya.
Kamariya.
Eh, na Turawan ne shamsiya. Eh, malaman da suke bugun juma'a kenan. Eh, masu bugun juma'a wanda za ga duk juma'a za a ce maka, eh, duk ranar juma'a yau muna da juma'a kaza, masu fidda adadin hijira da kalanda da menene da hatimai.
Na'am na'am.
Su kaga su ɓangaren kenan. Inda su a lokacin da abin da yasa aka samu bambancin a su kan hisabi, sai ka ji an ce muna da shamsiya, ai muna da wannan, muna da sharqiya, muna da garbiya. To a ka'ida mu nan garbiya, mu nan muna garbiya ne. Yawwa, akwai kuma ƙasashen da suke sharqiya. To amma kuma a lokacin da za a yi da aka buga ƙuri'a tsakanin Fir'auna da Annabi Musa, aka ga wane ne zai yi rinjaye. A buga da garbiya, a buga da sharqiya, sai aka ga da garbiya sai aka ga Fir'auna ne zai rinjaye akan Annabi Musa. Da sharqiya kuma aka ga Annabi Musa ne zai yi rinjaye akan Fir'auna. To sai aka ga kuma hukuncin 'yan sharqiya ya rinjaye, Annabi Musa ya yi rinjaye akan Fir'auna. To daga nan da yawa da yawa yanzu in dai hukunci za a yi na bincike ko aure ko burji, da yawa sharqiya ya fi tasiri. Amma bugu na yanayin hatimi, fidda kalanda da sauran juma'a, ana amfani da ɓangaren garbiya. To da yawa wasu malaman za ga sun kafe a ɓarayi ɗaya. To akwai abin da ana lura da waƙi, menene ke kaga mu ne yanzu muna sharqiya ne. Amma ko menene yasa hukuncin garbiya akwai abin da ya baya tashi a nan? Kaga waƙi ana aiki da abin da kawai yake Eh, ko da mutum ne ya zo maka da hujja, kaka ga nasa ta fi naka ƙarfi, ko mun daɗe wani naka, ka aje naka, ka ɗauki nasa.
Ƙwarai kuwa.
Eh, shi haske bin sa ake.
Gaskiya ne.
Eh, in ka ce a ai abun da muka daɗe da shi kaza kaza, kaka da kakanni, to sai ka ga kuma ka daɗe a waje ɗaya.
Lallai haka yake.
Saboda haka kowa shi kuma ilimi akwai abin da magabata sun mana littattafai sun aje, amma kuma akwai ilhama da Allah ke ma wasu wanda yake a wannan zamanin su ne Allah yake da suke da nasibi da baiwa akan wannan abu a wannan zamanin nasu. Su kuma wa'ancan sun shuɗe.
Su kuma sun tafi.
Eh.
Lallai kam.
To saboda haka a shi a wannan lokaci daga wannan kwanan wata da mu faɗa zuwa yau. Yawwa, shi kuma a ɓangaren su masu duba application, 12 ranar yau zai fita. Wannan fa'ida da zamu bada da alherin da zamu gaya. Amma a ɓangaren usulin malamai masu bugun juma'a, malaman gargajiya wanda suke usulin wanda suke na gargajiya na usulin da kafin ma a yi waya.
Kafin waya.
Yawwa. To su kuma 12 dare ne.
Na'am, na yau.
Yawwa, sai 12 dare za ta fita.
Amma kuma a haƙiƙanin fitan nata za ta fitan, ko da ta fitan 12 yau, ilimin dukka gaskiya ne. Ma'ana ko da ta fita a 12 yau, to ba za ta fara ƙirga darajojinta ba. Sai ta tafi 12 dare. Sannan za ta fita daraja ɗaya. Za ta fara ƙirga. Amma yanzu ko ta fitan ba za ta yi ƙirga ba, to tunda tana zero ne.
Shikenan.
Zero point ne.
Eh, a iya nema.
To za a iya neman wannan haske kafin ta kai daraja ɗaya zuwa 12.
To Alhamdulillah, Allah ya amince mana.
Yawwa, to dukkan ilimin ɗaya ne.
To masha Allah.
Kawai bambancin yanayin fahimta kuma yanayin tunda idan mun ɗauka mun tafi, ai Sumbula za ta tafi, za ta yi muƙabala da wata.
Lokaci ne da kuma abin.
Ai da rana. Rana tana burjin hutu. To da wata da rana za su yi muƙabala. Ita wata za ta shiga Sumbula. Rana tana hutu. To za su yi muƙabala. To ai dukka da hutun da hutun, to za ta shiga da hutun da kuma ita Sumbula ɗin, ai dukkansu matsalubai ne. Eh, kaga dukkansu fuskokin juna ne.
Gaskiya ne.
Kaga dukka dai abin da ake so za a samu.
Allah ya sa mu dace.
Eh, ko da ma auratayya ne ko wata hulɗa. A to saboda haka a wannan lokaci wato duk masu neman wato duk abin da ya danganci ɓangaren abin da ya danganci a halin yanzu tauraron moon, wato moon wata kenan, wato yana taslisi da tauraron Uɗari. Eh, wannan taslisin kuma wannan ittisalin na taslisin kamar da Uɗari yana da matuƙar kyau da alfanu matuƙa. To a wannan ɓangare abin da ya shafi haɗuwa da wazirai da manyan mutane da neman alfarma a gun manyan mutane, gwamnati da sauransu, da neman aiki, to mutum zai iya shigar da takardansa yau.
Allahu akbar.
In Allah da zai nasara. An dai dan mun dai dan makara ne tambayar nasa, ba mu san mun manta. Da ya kamata tun jiya ya kamata a yi tambaya. Eh, amma dai ba a makara ba. Dan Allah dai a yau ɗin nan muka yi aikin, za mu yi ƙoƙari mu ga yau din ya sadu a duniya.
Shikenan.
Eh, masu kafin dai a ce 12 dare ta yi, masu ɗan ƙoƙari su fara gudanar da wani abu sai su fara.
Za a rubuci wani abu.
Yawwa, a ɓangaren abun da ya shafi haɗuwa da wazirai, to ga sunan dai mun faɗa. Haka ma yana da wato yana da amfani sosai a gun masu neman kafa wata masana'anta ko wurin koyon wani aiki na kimiyya. To shi ma in Allah da za a samu ɗaukaka. Yawwa, da kuma malamai marubuta, wato da masu bayyanar da ilimi kowane iri ne, in dai abu ne mai tsada wanda ake so ya samu ɗaukaka ya bunƙasa, to za su iya fara shi yau. Eh, ko da nazarta shi ai in Allah da zai tabbata, zai samu, zai zama maɗaukaki, ko buɗe makarantu ko buɗe masana'antai. Yawwa, a gun ma'aikatan banki da masu mu'amala da hada-hadar kuɗi ta shige da fice, yawwa, na dukiya, su ma za su iya farawa yau. Yawwa, idan aka fara wannan lokacin insha Allah za a samu nasara sosai. Duk da dai an yi ittifaƙin cewa su 'yan kasuwa masu juya kuɗi an fi so su fara Litinin. Mun sha wannan bayanin, to amma wannan wata sa'a ce daban kuma. Yawwa, so saboda haka ma duk karatun da za a yi a wannan lokaci za su yi matuƙar tasiri a gun masu karatu da bincike domin gano wata wato mas'ala ta ilimi. Da duk abin da ya danganci bincike, za a binciko wani abu, insha Allah shi ma za a yi nasara. Eh, to yanayin da mutane za su kasance a cikin wannan lokaci, musamman masu burjin Asadu, shine Leo kenan, da kuma Sumbula, ita ce muke kiransu da Bago. Da Jauza'a, shine muke kiransu a astrology Gemini.
Gemini.
Yawwa, su a turance kenan. To za su kasance, za su dinga wato jin yanayin nishaɗi da son wasa da raha. Musamman a cikin iyali, za su dinga sha'awar tarawa da iyali wannan lokaci, da yawan tunani akan al'amarin dukiya da kasuwanci. Kuma in sun yi tunanin zai faɗaɗa, za a samu alheri duka a wannan lokacin. Sannan kuma za a samu fahimtar juna tsakanin mutanen da suka daɗe ba su ɗau lokaci suna faɗa ko.
Suna gaba. To a wannan lokacin rana ce ta yin sulhu. Eh, rana ce ta yin sulhu ko kuma ganawa tsakanin wato ko kuma ƙirƙiran yadda za a yi a magance wata damuwa. To in Allah da shi ma za a samu biyan buƙata, musamman idan aka dage da addu'a a wannan lokaci ana so a samu wata mafita. Yawwa, addu'o'in da suka dace kowa ya lazumta a wannan lokacin su ne: ya wa gafiru zambi, ya ƙabilu taubi, wato igifirli. Eh, insha Allahu wannan shine za a dinga yi ƙafa 1111. Haka ma yana da kyau ga masu wannan burjai su dage da lazumtar wannan addu'a. Haka ma su yi sadakoki, wato su yi ƙoƙari su yi ga mai hali a wannan lokacin zai iya yin zoben burjinsa. Duk da dai shi wannan ya riga ya ƙure. Mai burjin Asadu ba zai yi yanzu ya zoben burjinsa ba, lokaci ya ƙure. Amma wanda za mu shiga na Sumbula, su kuma sai su yi ƙoƙari su zoben burjinsa don samun buɗe da ɗaukaka. Mai Asadin kuma sai dai ya jira, sai dai idan a wata ta kewayo. Eh, insha Allahu ba kuma lalai wata ta kewayo ta zo a burjin Asadu ta zo da irin wannan falalan ba, ba lalai ba. Eh, saboda wannan an samu wani babban haɗuwa ne wanda yake yawwa, kafin a sami irinsa aiki ne. Insha Allah. To wannan shine abin da muka fahimta akan tambayarsa.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To a karamakallahu, bari mu je ga mai tambaya ta gaba. Akwai Aliyu daga ƙasar Mali. Ya, shi tambayar da yake yana cewa waɗanne burjai ne a koda suna masu wannan burjan suna dariya, suna cikin nutsuwa, za su iya yi wa mutum mugunta in suka ɗan samu saɓani da shi.
Na'am. Eh to, wa'innan burjai suna daga cikin burjan ma'i. Eh, su ne dai za ma mu ce burjan ma'i. Amma a ma'in ma musamman Surɗanu da Aƙarabu. Eh, za su iya ka musu ka cutar da su ko ka munafunce su ko ka musu ba daidai ba, amma cikin raha za su iya soka maka maganan da har ka mutu ba za ka manta ba.
Subhanallah.
Ko kuma su iya maka abin da har ka mutu zai maka illa. Ba za ka farfaɗo ai ba za ka samu waraka ba akan wannan illa. Ko ta hanyar su ɗora, ko ta hanyar misali, saboda su mutane ne fasihai. Za su iya ɗora ka akan abin da nan da nan za ka cimma nasara. To in suka ga ka ɗan ɓata musu, cikin wasa da dariya za su iya, suna ji suna gani, su kau da idonsu. Ga abu da zai amfane ka, su kau da idon su rabu da kai. Eh, kai baka samu ba, ka rasa. Da dai makamancin, ko kuma cikin wasa da dariyan sai su ƙulla maka wani abu wanda yake Allah kaɗai zai iya fidda kai. Eh, su in su ga dama za su nuna fushi, in su ga dama kuma a yaƙe za su maka dariya ba so ba. Yawwa, insha Allah.
Alhamdulillah.
Amma mutane ne fasihai wanda gaskiya suna da ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Eh, akwai zurfin tunani.
To masha Allah. Aka makala mai tambaya ta gaba a Hajiya Halima. A ita kuma daga Morocco. Ta ce wanne kalar mata ne idan mutum ya aure su ba zai taɓa samun hawan jini ba? In ma yana da hawan jinin, zai iya yiwuwa hawan jinin ya sauka.
Na'am. Masha Allah.
Eh.
Lallai.
Tana so a gaya mata wanne kalan mata ne wanda idan mutum ya aura zai samu wannan warakar.
Gaskiya ne. To, matan ba wasu ba ne, alhamdulillah, suna daga cikin matan Hawa'i.
Na'am.
Eh, a cikin Hawa'i ake samun su. Muna da Dalwu, muna da Jauza'a.
Na'am.
Wa'innan mata insha Allahu, in dai mutum yana so Allah ya raba shi da motsawan hawan jini in ya aure su, in dai an samu musharaka da awon jalabi, to ya aure su.
Na'am. Na'am.
Idan kuma ba shi da hawan jinin, to abu ne mawuyaci ka auri wa'innan matan kai hawan jini.
Na'am.
Eh, abu ne mawuyaci.
Masha Allah. To Allah ya sa Hajjaju ta ji wannan tambaya, ko kuma in ce za ta ci gaba da bibiyar mu don jin wannan ainihin amsar tata. Akwai mai tambaya ta gaba, Muhammadu, shi kuma ɗan Sudan ne. Shi yana tambaya ne akan wane burjai ne wanda ba su da tabbas, wanda ba a dogaro da su, Wa'inda ba wa'inda masu burjai ne ake so ya ji, saboda ya san irin wanda zai riƙa mu'amala da su.
Haka ne. To alhamdulillah, ka san burjan da ya tambaya a kansu suna daga cikin burjan da idan Allah ya ba su kuɗi sukan yi kuɗin sosai. Na farko akwai Aries. Turanci muna kiransa da Aries, da Hausa kuma muna ai da kuma muna kiransa kuma da a ɓangaren sunaye na burje muna kiransa da Himlu. Yawwa, da Hausa kuma wuta.
Wuta.
Eh, nari kenan. Da Larabci. Eh, da Larabci nari. Da Hausa kuma wuta, shine mai ɗabi'an himlu, mai ɗabi'an wuta. Kenan yana nan da sura rago.
Gaskiya dai.
A to shi gaskiya idan zai yi talauci, idan Allah zai jarabce shi da talauci, yakan zama talaka ne fitik.
Subhanallah.
Kafin abubuwa su warware, duk da dai wani lokacin akwai ne sa'an lokacin haihuwa. Yana tasiri ko a haihuwan asubahi ko na rana ko na yamma ko na bayan isha. Akwai haihuwan lokacin da ke tasiri, kaga mutum ya taso da ɗaukaka. Mafi yawanci shahararrun mutane haihuwan rana ne. Mafi yawanci.
Na'am na'am.
To na biyu kuma akwai sumbula. Su ma sumbula Allah na ba su dukiya wanda a ƙasan nan muna da irin sumbula ɗin nan wanda sun gagara a kasuwanci, an san sun san. Allah na ba su dukiya su ma, mazansu da matansu. Eh, musamman macen su ma za ka ga ita a dangin su ma aka ba a samun mai arzikinta. Sai an duba. To su amma kuma matsalan ba su da tabbas ne. Kana tunanin ai wane ɗan uwanmu ne. Ka dogara da shi kuma sai ya watsa maka ƙasa a ido, duk da dai dama a shi duk wanda ka dogara da shi, a wa man yatawakkal ala Allah Huwa hasbuhu, wa man yatawakkal ala qato huwa hasbuhu.
Fa huwa hasbuhu. Gaskiya.
Duk wanda ya dogara ga Allah zai isa, wanda ya dogara da wani to zai fa gajiyar da shi.
Zai gajiyar da shi, gaskiya ne.
Lalle kam.
Lalle.
To su kuma su kakka kuskura kana da su da ƴan uwa wai ka tataro wani al'abu kai ka dinga dogaro da su, in ba haka ba wata ran zaka ji kunya.
Ce su za su To Allah ya sa mu dace.
Yawa su wani lokacin sai su fasa.
Suna da ikon yi amma
Musamman sumbula ma ba sa son roƙo.
Na'am. Haji ba? To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Allah ya sa wannan abu da muke wanda muke dan su su ji.
Amin.
A to mai tambaya ta gaba sunan shi Nasiru. Shi kuma ɗan jihar Yobe ne. Ya ce waɗanne burjai ne za su iya canja ainihin abota ko da an ɗan samu wata ‘yar damuwa ƙalilan abotar za ta canja. Eh.
To alhamdulillah. To dukkansu dai uwa ɗaya ce ta haife su.
Na'am. Da sumbula kenan.
Yawwa.
Na'am.
Dukkansu uwa ta haife su da Taurus. Muna kiransa Taurus. Shine sauro kenan. A Hausance.
Na'am na'am.
Amma a astrology, a Larabce sauro. Da Hausa kuma yana da siffan bujimi ne. Ko ɓauna za mu ce.
Eh, ko ɓauna.
Yawwa, da kuma Turanci ana kiransa da Taurus idan mun shiga astrology. Yawwa, to sai na biyunsa Mizanu. Mizanu ne na mance sunansa.
To.
Na mance sunansa. Ko Venus ne? Ina ga kaman Venus ne. To kaga shi wannan su wa'innan dukkansu kaga kaman Mizanu. Mutum ne gashi mai ƙoƙarin ya ga an yi daidai, duk abin da aka sa a gaba zai yi tuƙuru. A ga cewa an yi daidai ɗin. To amma yana canza magana.
Subhanallah. Na'am. Tabbas. Allah sarki.
To kuma duk mai canza magana a shi sa duk da dai ba za mu ɗauko wancan wancan ba. Eh, kare saboda ba duka ne duk aka zama a zama ɗaya ba, amma dai ana ittifaƙin faɗa magana mafi tari yana yiwuwa a duka.
Abin ya fi yawa.
Sai dai a ce wani yanayin tarbiyyansa da yanayin iliminsa kan sa ya kiyaye wani abu. Eh, to saboda haka ba zai yi mu ɗauko hujja a hadisi ba mu kawo wani magana a kai.
Eh, gaskiya ne.
Sai ya zama kuma wani abu daban.
To alhamdulillah.
To saboda haka shi wannan kaga ka gansu nan kenan dukkan su tauraruwan a Zaharata ce ta haife su. Eh, dukkan su uwansu ɗaya ne. Shi mai zana Hawa'i, Sauro kuma Turabi, dukkan sa sarakan farin jini ne.
Subhanallah.
Shi mai zana ma da yawa sai ka gama 'ya'yan masu kuɗi suna son sa ko wata babban hajiya.
Allah sarki.
Eh, Allah ya masa nasibin manyan mutane. Shi kuma Sauro in dai kana son ka bada amana ka aji maka. Amana dai. Shi kuma ta ɓangaren soyayya zai iya mazansu da matansu ta ɓangaren soyayya. Shi yasa duk mizanu yanzu Su fara soyayya da 'yan mata, yanzu ya ga mace za ta masa kauɗi, yanzu zai rabu da ita ya aure wata.
Ya ajiye wata.
Ko ya nemi wata.
Gaskiya ne.
Yanzun nan shi kuma matansa su kuma sun cika kauɗi.
Na'am.
To ita ma macen mizani yanzu sai ta canza ka.
Subhana, ba ruwanta.
Kana taƙama kai za ka aure ta, yanzu sai ta je ta auri wani.
Subhanallah.
Eh. To su kuma sauro zurfin ciki, sake-sake, za a ɓoye maka abu ba za a zo a faɗa ba. A ƙulla wani abu baka san ƙulla ba.
Subhanallah.
Eh, ba za a fito a faɗa maka gaskiya ba.
Yes, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, to amma dai muna ittifaqi, muna mu kyautata zaton a suna mutanen kirki ne.
Na'am.
Sai dai ana yi in hali ya zo na buriji dole mu faɗa tun da ilimi ne.
Gaskiya ne.
Shi kuma sauri in dai amana ne.
Na'am.
Eh, akwai amana.
Alhamdulillah.
Akwai kuma zura tuwo.
Na'am.
Idan aka kawo tuwo ana firan nan.
Eh, ba a gajiya.
Ka ce kai an kai wok.
Allahu akbar. Allah ya sa mu dace.
Insha Allah.
Masha Allah. To Malam Nasir, ka ji yadda tambayar taka ta kasance. A to akwai na gaba, akwai Ridwan.
Na'am.
Wannan shi yana tambaya ne akan wanne burjai ne suke da aiki tuƙuru kuma duk abin da aka sa a gaba za a iya cimma nasara a cikinsa.
Alhamdulillah. A su wannan burjai ne guda biyu.
Na'am.
Ɗaya dai na manta sunansa da Turanci.
Na'am.
Shi ne Sulɗanu.
Na'am.
Eh, to lallai shi ne a ɗabi'ansa ma'i ne.
Na'am.
Eh, da Larabce ana kiransa da ma'i, a Hausa kuma ruwa.
Na'am.
Ɗabi'a ta ruwa. Shi kuma gaskiya mutum ne wanda yake duk abin in dai ana so yanzun nan a ƙirƙira wata shawara wanda yake Allah ya hore masa da shi dai da aƙarabun.
Na'am.
Shi aƙarabun a Turanci muna kiransa da Scorpio.
Na'am.
Kunama kenan. Shi kuma sulɗanin ƙwaguwa ce.
Kunama. Na'am.
Eh, siffan ƙwaguwa ce da shi.
Ikon Allah. Na'am.
To shi sulɗanin gaskiya da aƙarabun mafi yawancinsu mutane ne wanda yake kaf mutane ba wanda ya kai su zurfin tunani.
Na'am.
Eh, abin da zai amfana nan da shekara 1000 ma sai su kawo.
Sai sun hakaito shi.
Eh.
Na'am.
Kuma musamman kamar shi aƙarabun, duk abin da ake tunanin ba zai yiwu ba.
Na'am.
Duk abu da yake na ƙwaƙwalwa na fasaha da ake ganin ba zai yiwu ma wani ɗan adam ba, shi aƙarabu in ya tunkara zai iya yi.
Na'am. Na'am.
Eh, Allah ya ba shi wannan baiwa. Shi yasa ko yaƙi ne ya gagara.
Na'am.
Saboda su aƙarabu mafi yawancinsu akwai masu sadaukai na ƙarfin ƙashi.
Na'am.
Sadaukantaka na ainihi.
A cikinsu.
Akwai kuma Akwai kuma sadaukai na ƙwaƙwalwa.
Na'am. Wato kowanne da bambanci.
Yawwa, eh, a cikinsa ƙarfin ƙwaƙwalwar ne za su sa ko yaƙi ne aka je da su aƙarabu ya zama soja, saboda suna da ɗaukaka a soja.
Wanda ƙarfin ƙwaƙwalwar ce ta sanya ya zo da wani abu. Na'am.
Ko wani aikin post. To ƙarfin ƙwaƙwalwansa zai sa a ci yaƙi.
Na'am, saboda tunani.
Da hikimansu. Eh, akwai tunani.
Na'am.
Yawwa, kuma ko da likitoci ne, in jinya ta kai ta kai sai ka ji an ce ƙwararren likita ne.
Eh, haka.
Eh, abun dai duk da dai yake ya gagara.
Na'am.
An kasa samun mafita, in dai a zo aka shawarci aƙarabu sai kaga ya kawo mafita. Duk girman abun nan.
Subhanallah. Barin ma a ce an bi wannan tsarin da ya ɗauka.
Yawwa, aƙarabun ko sulɗanu.
Na'am.
Idan ka ga abun nan ko ba a samu mafita a wajensu ba, to sai dai a tafi wajen hutu.
Na'am.
Kuma mutane wanda in suka tsara abu zai wahala ka ga sun tsara abu bai zama nasara ba.
Na'am.
Duk wahalansa.
Na'am.
Abin da mutane suke ganin wahala ne su kuma A sauƙaƙe yake a wajensu.
A sauƙaƙe yake. Na'am.
Eh.
To alhamdulillah.
Shi yasa ma da yawa an fi so su zamo malamai.
Allahu akbar.
Eh, saboda su da yawa idan suka koyar da jama'a, duk wahalan koyarwa, in suka tsara lamari na koyarwa
Zai zo a sauƙi. Na'am. Alhamdulillah.
Ana so su zama malamai, likitoci, ma'aikatan lafiya, ma'aikatan ɗamara, dukka dai kaga ɗamara Yawwa, taimako, kaga dai dukka dai shiryar da al'umma ake.
Wani guri da su ba da taimako ne. Ƙwarai kuwa.
Ko kuma su zama dai malamai dai, ga su nan dai.
Na'am.
To saboda haka ko su zama 'yan kasuwa.
Na'am.
Eh, su ma akwai iya kasuwanci.
To masha Allah.
Eh, insha Allahu. Wannan shine tambayan nasa.
Na'am.
Kuma kafin akwai kamar yadda muke faɗa a kullum.
Na'am.
A ta hanyar tafin hannunka za mu iya gane ƙaddaranka.
Gaskiya ne.
Mu gaya maka me ke damunka.
Na'am.
Imma lalura ne ko wata damuwa. Kuma duk irin magunguna da ake haɗawa na jinyoyi da duk wata matsala da ke damun ɗan adam muna haɗa wannan magunguna.
Na'am.
Eh, saboda babu lokaci ba za mu zayyano ba insha Allah.
Na'am.
Duk wani cuta da ka sani za mu iya sikanin ta hannunka mu gane wai cutan za a warke ko ba za a warke ba.
Na'am.
Asibiti ne ko gargajiya ce.
Na'am.
Da dai kuma menene ƙaddaran rayuwanka, saboda wani ƙaddaran ta hannu ake ganewa.
Gaskiya ne.
Eh.
Alhamdulillah.
Saboda haka sannan wannan gidauniya tamu ne mai albarka, muna dai ƙara sanarwa masu so su ba marayu da talakawa tallafi. Insha Allahu wannan ƙofa buɗe take. Za su iya kiran mu ta waya ko kuma ta WhatsApp su ba da tallafinsu, kuma duk abin da suka ba da za mu fito mai bayani. Insha Allahu kuma akwai, insha Allahu kuma akwai, za mu dinga nuna duk abin da yake tafiya, kuma ko da inda komai a hankali ne.
Gaskiya ne.
Eh, in Allah ya yarda a hankali za mu dinga bayyana abubuwa. Sannan kuma ko da azumi ya wuce, in Allah ya yarda za mu ci gaba, wannan gidauniya za ta ci gaba da yin wannan hoɓɓasa wajen ganin an taimaka ma marayu da sauran talakawa da marasa ƙarfi. Insha Allahu a duk wanda yake shirin ba da gudunmuwa ko yake so ya wata hanya ta gudunmuwa a ba da, to ƙofa a buɗe take. Sannan wannan gidauniya dai har yanzu muna nan maganan dalilin aure da ake. Allah da wacce take ta daɗe ba ta yi aure ba, ko kuma tana so a fidda mata da mijin aure, ko tana so a mata hanyar wani mutumin kirki wanda insha Allahu ta ba mu sunanta ta cike fom, muna da fom. In Allah yadda za ta yi cike fom, za mu in an sami irin wannan namijin wanda muka lalle da nagarta da kuma alkhairi a auren, an samu musharaka da awon jalabi da menene duk gashi nan dai, wanda za a samu wadata ko da menene, ko da ma talaka ne in aka aura za a samu alheri da zaman lafiya. To in ma mai kuɗin ne ko ke ƴar talaka ce, za mu iya haɗa. Eh, tunda arziki ana neman arziki.
Na ƙwarai kuwa.
To saboda haka kai ma haka namiji, in kana neman irin wannan, ko ƴar gidan babban wani attajiri ne, ko baka da ko sisi, in dai mun haska mata alkhairin, in dai kuma auren take so, alkhairin take nema, ai kaga za ta yadda.
Gaskiya ne.
Kuma in Allah ya yarda za a cimma abin da ba a so. So nawa aka taso aga mai kuɗi ya talauce, so nawa aka talaka ya zama mai kuɗi.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan kenan. Sannan kuma har yau dai masu ɓangaren mining da irin su crypto ɗin nan, in Allah da duka dai muna ba da gudunmuwa wajen shawarwari irin masu Pi Network. In kuna so a fita muku da kuma irin su blockchain wanda in ku shiga za ku yi kasuwanci a cikinsu, insha Allah muna fidda su, wanda in Allah yadda za mu ce maka blockchain kaza za ka shiga, in Allah yadda akwai ɗaukaka a ciki, za ka dinga kasuwanci a cikinsa. Irin su dai ga su nan dai sunayensu suna da yawa. Sannan kuma masu so su je ƙasa ƙetare neman kuɗi, za mu faɗa maka ƙasan da za ka je ka samu ɗaukaka, ko garin da za ka je, ko wanda ya kamata ku yi mu'amala, ko irin kasuwan da za ka yi, ko irin matan da ya kamata ka aura. Da kuma masu ko kuma an maka haihuwa ne kana so ka sa sunan jariri, za mu faɗa maka ga sunan da za ka sa don ya samu ɗaukaka. Ko kuma a'a, yaron ka an haife shi da asuba ne, za mu ce maka ga ƙaddaran rayuwarsa. A'a, da hantsi ya haife shi, ɓullowar rana ne, cikin dare ne, yammaci ne, bayan isha ne, gashi shi nan. Duka kowanne muna faɗa da yardan Allah, da dai ma dai duk shawarwari da dama na rayuwar ɗan adam. Kuma muna ƙara sanarwa insha Allahu wannan cibiya ta mai albarka za mu dinga, akwai wani tsari da ake ce masa, ko a ce wani meeting da ake yi wanda ake ce masa talk show ake cewa ko?
Na'am, eh.
Tsari na tattaunawa.
Ƙwarai kuwa.
Don Allah da za mu dinga gayyato muku wanda suka shiga ƙalubale na aure. Kamar wani mutum ne da ya nahi san aure, ya shiga rayuwa, ya san ƙalubalen da ya fuskanta. To za mu zo za a tattauna. Za mu masa tambayoyi, ya gaya mu duniya ga irin tabbas ga irin gaskiyan abin da ya gani game da auratayya. Kuma ga irin shawarin da aka basa. Kuma ga irin sunan da zai nema. Shi ma kaga saboda ku tabbatar da abin yana faruwa. Kuma wanda aka ɗora sun suka yi nasara, in ma an ce su je gari kaza, ko su yi sana'a kaza, ko su yi aure kaza, to shi ma dukka za mu cire ranar da za a dinga yi duk sati. Shi wannan za a dinga sakin wannan bidiyo. Wanda duk ranar da akwai ranar da za mu fita, duk wannan rana in ta yi za mu sake shi da kuma lokacin da za a faɗa insha Allahu.
Allah ya sa mu dace.
Kuma za mu dinga sakin sa kamar ƙarfe 8 na dare insha Allahu zuwa abin da ya sama. Insha Allahu za mu fidda rana. Wannan shine insha Allahu.
To masha Allah.
Kuma muna sanar da masu buƙatar zobe na ɗaukaka da na Ismullah Azam da dai sauran ayyuka wanda suke so su yi aure babu kuɗin aure, duka dai muna yin aikin Allah da za a samu kuɗin aure, ko wanda yake so ya aure bai da kuɗin da auren, da dai sauran dai ayyuka.
Kuma duk wanda ya san ya ba mu aikinsa ko bincike ba mu masa ba, tunda list ake yi, layi bai zo kansa ba ko kuma an manta, da Allah ya kira ya mana tuni, saboda muna mantawa da wasu. A lalle kam kada ku manta kuna sauraron wannan karatu ne daga gidan Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya ɗan Dishe Gobirawa Kano. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To alhamdulillahi, masu kallo, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe tare da ainihin Malam Mubarak M Sani TRK, wanda a kullum yake ta ƙoƙarin bayyana wa al'umma yadda za su yi dangane da su samu rayuwa cikin nutsuwa ta ɓangaren ilimin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi. A tare da ni Abubakar Arama nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan gidan talabijin namu mai albarka na Mubarak M Sani TRK, channel ɗin mai albarka ce yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sani TRK namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar ta.